أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يذلل من كان مع الحق وإن كان فرضا، ولم يعزز من كان وليه شيطان وإن كان مع الأنام مضطرا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ‘yan uwa masu saurarena a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na samu kiraye-kiraye daga sassan duniya, daga Najeriya, daga gida wato waje, har daga cikin gida Najeriya, har daga ƙasashen waje, yadda ‘yan uwa suka nuna mun ƙauna da kuma yadda suka nuna suna bibiye da abubuwan da nake gabatarwa na karatu. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya a babin wa amma bi ni'imata rabbika fa haddith. Wayannan abubuwa sun faru ne sakamakon matsalolin da suke faruwa a wannan gari na jihar Kaduna. Bayan da na bar Kaduna na tafi tafsiri Sokoto, na dawo na samu matsaloli suna faruwa, sai na ga bai kamata in koma gefe in ci gaba da raddi ba. Na nemi yadda za mu yi mu zauna da Dr. Ahmad a tattauna tattaunawa ta karatu. Na farko, ita matsala ta karatu ba matsala ba ce ta digiri ɗaya ko biyu ko uku, matsala ce ta ka yi karatu gaban malamai ko ba kai ba. Don Malam Bakar Gumi, Allah ya ji kansa, har ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, karatunsa bai wuce mataki na diploma ba a tsarin irin karatu na zamani. Amma yanzu kafin ka kawo masu digiri 3 wanda suka yi karatun malam, abu ne wanda yake yana da wahalan gasken gaske. Bayan da na dawo na fitar da matsaloli guda biyar. Matsala ta farko, maganar dawar Annabi Isa. Matsala ta biyu, maganan cewa wato sihiri ƙarya ne. Matsala ta uku, aljani na shiga jikin ɗan adam ko bai shiga. Shi dakta ya yi istidlali da faɗin Allah, wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Wannan nace gaskiya muna buƙatar mu san wa ya gabace shi a wannan tafsirin, yana da magabata ko shine magabacin. Matsala ta huɗu, ya ɗauko hadisin na Aisha da ke cikin Bukhari da Muslim, ya ce wannan hadisin ya inganta ta ɓangaren riwaya, amma bai inganta ba ta ɓangaren diraya. To tunda da kanshi ya kafa ƙa'ida cewa an kulle ƙofa ta sahaha da da'afawa, sai ya ce amma a hankalci. To sai na ce idan mun zo zama ina buƙatar ya faɗa mana malaman hadisin da suka sahaha hadisin, wato ko suka da'afa hadisin ta ɓangaren wato diraya. Amma bai yi wa ya kafa ƙa'ida ya ce an kulle ƙofa ta sahahawa da da'afawa daga kansu Ibn Salah, shi kuma ya zo ya inganta wa mutane hadisi da hankali ba tare da bin ƙa'ida ta ilimi ba. Matsala ta biyar da na fitar za mu tattauna a kanta shine idan wani malamin ya faɗi magana na mazhaba, annabi ya faɗa, suka ci karo, wa za a yi biyayya, annabi za a bi ko malamin? Na kira mamu, da na kira mamu, bayan da na kira mamu, ina so za mu yi zama da shi akan wannan matsalar. Mun ajiye wannan Asabar ɗin da ta wuce za a yi zama a gidan Malam Bakar Gumi ƙarfe 11. Adadin mutanen da za su zo su halarci zama kar ya wuce mutane uku daga ɓangare na, uku daga ɓangaren dakta, sannan adadi na wanda za su zo su ɗauka ɗaya daga ɓangare na, ɗaya daga ɓangaren su. Bayan mun rabu a haka, daga baya sai shi mamu ya kira yake cewa ɗaliban Dr. Ahmad sun zauna sun yi zama, cewa wannan zaman babu yadda za a yi, dole sai na ɗauko Dr. Mansur daga Sakkwata ya zo tukunna ai wannan zaman da shi, wanda daga ƙarshe sai suka nuna cewa dalili na babu yadda za a yi ni in zauna da wato Dr. Ahmad, saboda ni suna ganin cewa bani da digiri 3. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, wato na faɗa musu na ce ba ina ƙin zama. Abu na biyu suka ce sai dai wani daga cikin shi ɗaliban dakta ne ya kamata mu zo mu zama da shi. Ina so masu hankali su sani cewa na faɗa a tattauna da muka da su, na ce ba na ƙi zama da wani daga cikin ɗaliban dakta ba ne, sai dan Maganganun nan babu wani ɗalibin dakta da ya kuma idan an je lahira babu wani daga cikin ɗalibin dakta da zai iya ɗaukar ma dakta a gaban Allah abin da ya ɗaukan makan shi. Wannan shine babban dalili. To maganar da suka yi na nuna raina matsayin karatuna da kuma nuna cewa kamar ina so in zauna da dakta ne saboda ina neman shura, alhamdulillahi, wanda dukkan mutumin da yake bibiya ta yake saurara na zai iya fahimtar yanzu na kai wata mustawa da mutum zai ce ina neman suna ne ko ban kai ba. Wannan mutane ne za su yi ainihin wato hukunci. To wa'annan maganganun da suka yi shine dalilin da ya sa ni yin wancan rantsuwar. Amma mutane kiraye-kiraye ya yawa, na samu kira sama da na mutum 27. Cikin mutanen da zan iya tunawa wanda suka kira ni, wasu an ba su saƙo, akwai ɗan uwa Malam Umar Shehu Zaria, akwai Malam Jamilu Albani daga Zaria, akwai Albani daga Misau, akwai ɗan uwa Malam Jafar daga Misra, akwai wato a irin su Alhaji Aminu Bilisko. Ina musu godiya akan wannan tambihi da suka yi, kuma na yadda wannan rantsuwar na janye ta kamar yadda na faɗa, amma akwai abu guda ɗaya da ban janye ba. Tahaddin da ban janye ba shine har yanzu ina faɗa kuma ina maimaitawa cewa akwai masail da littattafan da bai isa ya hausu a gidan karatu ba. Kuma wanda duk suke ganin cewa ban kyauta ba akan wannan matsalar, to su yi haƙuri. Amma lokacin da shi wato Dr. Ahmad yake kiran Sheikh Nasiruddin Albani, tare da Sheikh Albani ya riga Malam Abubakar Gumi zuwa duniya da shekara 8. A gidan karatu Sheikh Albani sa'an malamin Malam Abubakar Gumi ne, domin Bin Baz yana daga cikin malamin Malam Abubakar Gumi wanda shi ya dashi wajen alaƙa da Rabitatul Alamil Islami. Yana ce masa ba faƙihi ba ne, babu wanda yake madakta mun inkari dan me yake faɗar wannan maganar akan shi ya ce masa ba faƙihi ba ne. Har ta kai yanzu Dr. Ahmad zai iya kiran Albani ya ce masa khabis, amma babu wanda yake kiran wato Dr. Ahmad ya musa masa dan me yake kiran wato Albani ya ce masa khabis, dan shekarun Albani, dan gabacin da yake da shi a tsakaninmu a wajen yi sunnan nan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama hidima. To yana kira zuwa ga al'umma, duk mutumin da yake ganin wa'annan tahaddi na ilimi akan shi ya kamata in janyi, to shi kuma dan Allah ya buga ma Dr. Ahmad waya, wa'ancan maganganun da yake faɗa akan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da ragowar malaman sunna, shi kuma su sa shi ya janye. Amma ma dama bai janye ba, to tahaddi a gidan karatu kuma zan ci gaba da yi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wato magana ta ƙarshe, daga yau zuwa gobe a jira akwai manzuma da ɗan uwa Malam Muhammad Al-Aminu ya rubuta, zan yi sharhinta. Taken wannan wato manzuman shine annasbu la yughni man khalafa ad-dina, nasaba ba ta yin amfani ga duk mutumin da ya saki addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka waccan rantsuwar, sakamakon wato shawarwari da kiraye-kiraye da suka yawa daga wajen mutane, shine ni da na faɗi maganan, ni Musa Yusuf na yi tanazuli, na sauka daga rantsuwar, amma kuma tahaddi na karatu da na ce ba za a iya ba, in an isa za a iya, to ga fili ga mai doki. Abinda na ce ba za a iya karantarwa ba, a fito a sa a karantar, ni kuma duk da aka sa aka karantar na kunyata. Wannan shine kaskana wato jawabai da zan yi a gurguje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.